Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce, Dalin, wato yayan Nafisa Amin, cikin dashashshiyar murya ya ce mata, "Ki yi haƙuri Dalin, Dalin, ki yafe min. Hakika sun yi galaba a kaina, amma wallahi Dalin, ba laifina ba ne. Na san kin yarda da yayanki, ni kuma ba zan baki kunya ba." Sauke numfashi ta yi, ta ce, "Na yarda da kai ya Amin. Za mu ci gaba da addu'a, komai zai wuce. Amma ka sani Ramadan ya buɗe babban asibiti, kuma ya zuba ma'aikata, yayin da labarinka ya yaɗa a duniya baki ɗaya. Haka ake ta faman yabansa, kai kuma ake ta faman tsine maka." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. To, gidan su Safara'u, ƙarfe 7 na magariba, masallatan unguwar sun idar da sallar magariba tun mintuna 10 da suka wuce. Suna zaune a ɗaki dukkaninsu, inda suke zama kafin su tafi kwanciya. Sun kunna 'yar fitilarsu da aka yi mata caji ta haske ko'ina. Hirarsu suke yi jefi-jefi suna cin abincin darensu. Lokaci guda haske ya kewaye duka faɗin unguwar. Yara suka soma ihun nefa, ciki kuwa har da Safra da kuma Fadila. Har da taka rawar murna. Fadila ta yi saurin kunna tsohuwar TV ɗin da ke ɗakin. An haɗa hotuna ne tsakanin Amin da kuma budurwarsa. Babu wata suturar kirki. Haka zalika Ramadan, shi ma an wallafa nasa hotunan inda ya buɗe sabon asibiti cikin shigar kamala. Dukkaninsu zubawa talabijin ɗin idanuwa suka yi, yayin da Safra ta doka tsaki. "Allah wadaran wannan Amin ɗin. Dube shi, dubi kanin shi Ramadan. Sam ba shi da irin ɗabi'ar Amin." Safiya ta ƙurawa talabijin ɗin ido ba tare da ta ce komai ba, sai kuma ta mai da hankalinta ta ci gaba da cin abincin nata. Har Safiya ta kwanta ba ta daina tunanin hoton da ta gani ba. Kwanaki sun tafi, yau sati guda da faruwar al'amarin. Dalin ta ci gaba da harkokinta, don ba ta da abin da za ta yi dangane da wannan cakuɗaɗɗen al'amarin. Don ko ta damu ma, hakan ba zai saka yayin nata ya dawo ba, kuma ba zai canja abin da aka yada a duniya ba. Tasowarta kenan daga makaranta tana tuƙi a hankali. Bakin wani supermarket ta yi parking, ta shiga ta yi 'yar sayayya ba mai yawa ba, sannan ta dawo mota, don tana so ta je ta ga jikin Safran. Ita kanta tana ji kamar bata kyauta ba, har sati ya zagayo bata je ta ƙara duba jikin nata ba. A waje ta yi parking, ta ɗebi kayan leda biyu ne kawai, ta shiga gidan da sallama. Safra da Iya ne kawai a tsakar gida. Safiya bata dawo ba, haka zalika Fadila ta tafi Islamiyya. Tun Dalin bata ƙarasa shigowa ba, Safra ta gane, wacce da sauri ta ɗane ta tana mai farin cikin ganinta. "Ah, jiki ya yi sauƙi, masha Allah," cewar Dalin ɗin. Haka kawai Safra ke jin son Dalin a ranta, duk da abin da zuciyarta ke faɗa mata game da ita. Amma ita kam Dalin ɗin na burge ta. Hira suka ɗan yi kaɗan, Dalin ta miƙe. "Dama jikinki na zo dubawa, sannan ki bani namban wayanki." Suka yi exchanging number, daga haka ta yi musu sallama. Ko Iya ma ta yaba da hankalin Dalin ɗin. Ko da Anti Safiya ta dawo, Safra ta sha faɗa. Akan me za ta karɓi kayan hannun Dalin? Daga ƙarshe ta haƙura dai, bayan sun ba ta haƙuri har Iya ma ta saka baki. Sai da magariba Dalin ta isa gida, duhu ya ɗan soma yi, kasancewar da tazara tsakaninsu. Motoci ta tarar a gidan, ma'aikata kuma sun ƙaru. Duk da girman parking space ɗin da yakan ci aƙalla motoci 30, baya ga ɓangare daban-daban na cikin gidan, wanda ɓangaren ta ya kasance can ciki kuma ƙarshe a jerin ɓangarorin gidan, inda ba mutane sosai, ma'ana ta ɗan fita daga sauran cikin gidan. Parking ta yi cike da gajiya, ta riƙe gyalanta a hannu, a cewarta yana ƙara mata nauyi, ta riƙe jakarta ita ma a hannu ta shiga ɓangarenta. Duk da ya juya bayansa kuma ko da ta yi shekaru 2 bata gan shi ba, ba za ta kasa gane shi ba. Gashin kansa ne da ke tawalwali ya yi mata iso kuma ya tabbatar mata da shi ɗin waye. Ai.
Tuni ta yi wurgi da jaka da takalmi har da mayafin ta sa gudu. Shi ma ɗin cike da jin izza ya juyo wanda yake sumar da jama'a. A tsakiyar falon suka haɗe, ta ƙanƙame shi sosai, daɗi ya cika ta tamkar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Sai kuma hawaye suka zubo mata, nan ta sa masa kuka. Kallonta ya yi, ya sa hankacif ya share mata hawayen, ya ja ta kan kujerar suka zauna. "Darling, da gaske kai ne? Don Allah kai ne?" Sai ta ƙara rukunkume shi tamkar mai shirin komawa cikinsa. "Sake ni, kar ki fasa ciki na ki shige." Ya faɗi hakan cikin halin nashi na ko in kula. Murmushi Darling ta yi tana ƙara kallonsa. Wai yau Darling ne a Najeriya. Tuni hawayen da ta kasa riƙewa suka soma ambaliya a fuskarta, cike da jin tausayin kansu ita da yayan nata. Jawo ta jikinsa ya yi cike da begen ‘yar uwar tasa. Ya shiga lallashi yana bubbuga bayanta. Shi ma sai hawaye suka ɗan silalo masa. Ya sani sarai abin da ke saka ta kuka. Ya goge hawayen da hankacif. Ya maze kamar ba shi ba. "To, ya isa darling. Yanzu komai ya riga da ya wuce, kin ji darling ɗina? Babu inda zan ƙara zuwa daga yanzu, ina tare da ke har abada." Wani daɗi ya dira a zuciyarta, cike da shaƙuwa irin tawa da ƙani. Sun daɗe a haka sai ta tuna ko sallah ba ta yi ba, da sauri ta miƙe. "Darling, bar na je na yi sallah, ka zauna a nan, kar ka je ko ina. Ai ina nan tare da sweetie na." Saƙon dawowar Amin ya iske gaba ɗaya 'yan jaridu wanda suke jira zuwa wayewar garin gobe su zo su ji ba'asin abin da ya faru. Suna zaune a dining table suna dinner. Hannayensu na cikin juna kamar ɗaya zai gudu ya bar ɗaya. Ba kamar Darling ma da ta riƙe shi gam don ji take yi kamar a mafarki. Sun kusa kammala cin abincin, Darling ta kalli yayan nata wanda ta ga ya ƙara yin kyau sosai. "Ya Amin, amma ka huta a US da yawa, na ga ka ƙara kyau." Ba tare da ya ɗago ba ya ce mata, "Ke ma aikin ƙara kyau, na ga kin girma. Fatan dai baki fara tara samari ba." "Haba darling, kai ma zance kake. Idan na yi saurayi, ai zan faɗa maka." Tunda maganarta ta makale saboda hangota da ta yi, tuni annurin fuskarta ya ɗauke. Sallama Momi ta yi ta ƙaraso. "Amin, ko zuwa baka yi ka gaida ni ba tun dawowarka kana nan?" Miƙewa Darling ta yi, ta yi hanyar gun shan iska da ke ɓangaren. "Momi, ina wuni?" "Lafiya ƙalau ɗan albarka. Ashe uncle ɗinka ya baka kamfani, to Allah ya sanya alkhairi." Ya ce amin. Ganin yadda yake amsa mata ya sa ta miƙe. "To Allah ya yi muku albarka kai da darling ɗinka." "Amin Momi." Daga haka ta yi hanyar fita. Da hanzari ya miƙe ya yi inda Darling ta nufa gurin shan iska. A tsaye ya same ta can jikin railing. Ƙarasawa ya yi. "Darling, me yasa kika tashi don kin ga Momi? Kai ma ai ka san dalili." "To ki sa a ranki ban sani ba, faɗa min." "Darling, na san ba za ka manta ba. Momi ita ce silar zaman mu bare a cikin gidan mahaifinmu. Momi ta yi mana abubuwa duk saboda son zuciya irin nata. Yanzu mu bar wannan maganar. Baki tambaye ni ya aka yi na dawo ba." Mai da hankali ta yi don ta ji. "Uncle ne ya ce na dawo da kanshi saboda hotunan da ya gani, amma na yi masa bayani kuma ya gane ba laifina ba ne. Darling, menene gaskiyar lamarin hotunan nan?" Nafisa ta tambayi ɗan uwan nata. Ɗago idanunsa ya yi ba tare da ya yi tsammanin tambayar tata a yanzu ba. A hankali ya zauna a kan kujera ya so yi mata bayani. "Darling, lokacin da na bar Najeriya kina ƙarama. Lokacin na san baki san dalilin tafiyata ba, saboda baki wuce shekaru 16 zuwa 17 ba. Amma yanzu kina shekara 19. Ba wai jin daɗi ne ya kai ni US ba. A'a, punishment ne kan laifin da na yi. Amma da na je can sai Allah ya taimake ni. Uncle ya ce na ci gaba da karatuna. In fact, yanzu na gama masters ɗina. Kuma nakan fuskanci ƙalubale a gun 'yan mata. Amma ba na kula kowaccensu, sai wata Rishat da ta maƙale min. Ranar sai Rishat ta zo, sai ga wata baturiya ita ma. Don na ɓata wa Rishat rai sai na amince. Muka bar Rishat a gurin. To ashe akwai abin da ya kawo yarinyar. Ta zuba wani abu a cikin drink ɗina. Dalilin da yasa aka yi waɗannan hotunan kenan. Wallahi ban san inda hankalina yake ba, don ban taɓa aikata zina ba." Mintuna ƙalilan ya yi wa darling ɗinsa gamsasshiyar bayanan komai game da hotunan kuma ta gamsu. Darling ta dube shi. "Ya Amin, Kana da masaniyar auren Momi da Abba? Wani tare ne mai ƙarfi ya sarƙe shi kusan mintuna. Darling ta rikice tana neman ruwa. A glass cup ta zubo ta kawo masa ya sha yana mai da numfashi. Idanuwansa sun sauya kala ya ce, "Aure kuma?" Sai sannu take faman jera masa. "Eh, aure kam tun shekaru 2 da suka wuce." Bayan mintuna kalilan saƙon zaman meeting ɗin da za a yi ya kewaye duk wani ɗako jika da ke cikin gidan Zazzagi. Ciki kuwa har da su Darling. Ƙarfe 10 na dare wata katuwar farfajiya ce can gabas da gidan wacce ta fi kama da hall na baƙi. An yi ado a cikin wajen duk da ba a rufe saman yake ba, ba kamar hall ba, yawanci meeting ɗin family ake yi a gun, tamkar ba dare ba saboda hasken lantarki, kai ka ce gidan shugaban ƙasa ne. Kowa ya hallara a gun, duk dangi sun taru, waɗanda dukkansu a cikin ƙaton gida suke zaune ba tare da takura ba. Kusan mutane 31 ne har da iyaye. Abba ne ya fito waje ya soma jawabi bayan sallama da buɗe taro da addu'a. Ya fara magana kamar haka. "Kamar yadda kuka sani, ba wani ɓata lokaci za mu yi ba. Mun san dawowar Al'amin, wanda ni da uncle ne muka ga ya kamata ya dawo shi ma ya soma harkoki kamar kowanne yaro a cikin gidan nan. To, dama ne ke kulawa da duk wata dukiyar malam, ko dama tun kafin ya rasu. To, yanzu ma ni ne zan ci gaba. Shi kuma Al'amin tunda uncle ya bashi kamfani a cikin dukiyarsa. To sai mu taya shi murna. Allah ya yi jagora. Sannan kuma ka kula don Allah." Daga Darling har Al'amin wani malolo ya tokare musu a wuya tamkar su je su shaƙe Abba. Fu Darling ta yi gaba abinta tana bin kowa da harara. Yana ganin ta fice shi ma ya bi ta don ya san ranta ne ya ɓaci. Tun yana kiranta har ya gaji don ta ɗanyi masa nisa. Gata da sauri, dama in ta sa kanta duk da nisan farfajiyar gidan mintuna 3 kacal take ɗauka ta isa ɓangarenta. Sai lokacin ne ya cin mata. "Menene haka Darling? Ya za ki tashi ana tsakiyar yin meeting bayan kin san doka ce kuma ba a karya ta?" Hawaye suka silalo kan fuskarta. "Darling, kana jin abin da Abba yake faɗa saboda tsabar son zuciya da son kai. Ya isa, ya isa, ni ma ai raina ya ɓaci. Amma ya za mu yi? Ba mu da wani support a gidan nan. Sai uncle, kuma shi baya ƙasar ma kwata-kwata tunda ba mazauni ba ne. Dole mu dinga haɗiye baƙin cikinmu, don Allah ki yi haƙuri kin ji? Darling, gaba ɗaya komai fa na malam ne. Dukka dukiyar nan tasa ce, shi kansa Abba ai malam ne sanadin tasa dukiyar. Kuma mu ne kaɗai 'ya'yan malam, ko kamfanin da uncle ya baka, ai ba a dukiyar malam ba ne, a cikin tasa dukiyar ya ɗauka ya baka. Don ya san Abba ba zai taɓa baka komai ba. Duk kuwa da ba dukiyarsa ba ce, kullum cewa yake yi baka girma ba. Haba, shekarun ka fa 32, amma a haka baka isa kula da dukiyar malam ba?" Shigowar Momi ne ya sa Al'amin yin shiru daga abin da yake da niyyar faɗi. "Abba ya ce ku zo yana neman ku don kun karya masa doka, kuma kun sani sarai sai an hukunta ku." Miƙewa suka yi babu musu don sun san hakan za ta faru. Ɓangaren Abba ya zarce ɓangaren Darling a kyawu, duk kuwa da girmansa da nake gani, sai na raina da na ga na Abba. Na Abba irin hamshakin falon nan ne mai matuƙar kyau, yana zaune a kan ɗaya daga cikin kujeru. Sai da ya ba su izini sannan suka shiga suka zube a ƙasa, kansu na kallon ƙasa. "Ko kuna da dalilin karya min doka?" Abba ya tambaye su. Shiru suka yi babu wanda ya ce wani abu. "To, tunda ba ku da dalili, ku saurari hukuncinku gobe idan Allah ya kai mu. Ku tashi ku bani guri." Jiki a sanyaye suka tashi. A bakin ƙofa suka tarar da Momi tana share ƙwalla. Darling ta yi mata wani kallon banza, ta yi gaba. Shi kuma ya ɗan tsaya. "Ki daina ɓata hawayenki Momi. Don babu abin da zai ƙara miki. Gara ki kwantar da hankalinki kawai." Shi ma gaba ya yi suka bar ta a nan tsaye tana bin su da kallo. Ko da suka isa ɓangaren Darling sai ta tsaya da yake tana gabansa. "Darling, ka je ka kwanta, dare yayi yanzu." "Ok, amma Darling, ki sama min ɗaki a ɓangaren ki na kwana. Kin ga ba a gyara min ɓangare na ba." Ɗakin da ke kallon ɗakinta ta ce ya kwanta. Don ko a iya ɓangaren ta ɗakuna uku ne. Ɗakin da ke kallon ɗakinta ta ce ya kwanta. Don ko a iya ɓangaren ta ɗakuna uku ne. Kullum sai wanda ta zaɓa take kwanciya.
Kuma masu yi mata hidiman nata ita kaɗai sun kai mutum 10, banda masu gyaran ɓangaren nata. To, ƙarfe 9 na safe a shirye yake cikin wata coat royal blue. Ya sa takalmi, sumar kansa ta kwanta sosai. Tsayinsa ya fito, haka ma ɗan kyakkyawan jikinsa ya fito ya yi kyau sosai. Ita ma Darling tana sanye ne da atamfa royal blue, ta sha ɗaurinta, amma ta fidda gashinta. Bata sa gyale ba, kasancewar ɗinkin jikinta riga da skirt ne. Kuma rigar tana da ɗan girma, kusan ko'ina a jikinta a rufe yake, kuma dogon hannu ne. A tare suka fito, sun riga sun karya, suka jera zuwa hanyar fita. Ba su bi ta kan kowa a cikin gidan ba, ya ɗauki motar da duk duniya ya fi santa a cikin gidan. Motar maroon color ce mai ɗan duhu da ƙyalƙyali, ta haɗu iya haɗuwa. Ya shige, ita ma ta shige, suka fice, don a yau ba ta da lectures, ba za ta je makaranta ba. Cikin mintunan da ba su gaza 20 ba suka ƙarasa gaban wani building mai tsayi da kuma tsari. An yi masa ado da gilasai sai walwali yake yi. Kamfani ne mai kyau, an rubuta D&D Enterprises. Tsayawa suka yi dukkaninsu da murmushi a fuskar kowannensu. Hannunsu riƙe da juna suka kalli juna sannan suka yi hanyar shiga. Dama uncle ya gyara komai, ma'aikata ne kawai suka rage. Sai da suka zagaya ko'ina sannan suka samu gu suka zauna. Darling, amma kamfanin nan ya yi girma. Babu abin da za mu ce wa uncle sai fatan alkhairi da addu'a ta gari, don ba mu da abin da za mu biya shi. Wayar Darling ta yi ƙara. Ganin uncle ne ke kira, ya sa ya mai da hankalinsa ga barin amsar da zai ba wa Darling ɗin. Risinawa Al'amin ya yi tamkar uncle ɗin na gabansa. Bayan sun gaisa, uncle ke ƙare masa jawabi sosai kan ya kula wajen zaɓar ma'aikata. Daga ƙarshe uncle ya ce, Halifa, ɗan uncle ɗin Al'amin na farko, sa'an Al'amin ne, ya ce zai zo shi ma ya yi aiki a nan ɗin idan babu damuwa. Babu wata damuwa, ni ma zan so hakan uncle, don Halifa akwai ƙwazo da mai da hankali, musamman dama result ɗinsa sun yi kyau sosai. Allah ya yi mana jagora. Ya ƙara yi masa godiya, daga haka suka yi sallama. Alamin ya sanar wa Darling yadda suka yi da uncle ɗin, kan Halifa zai yi aiki tare da shi a kamfanin. Murmusawa ta yi sannan ta ce, Ya Halifa babu ruwansa, kaf ‘yan uwana ina ji da shi. Wallahi a yanzu kusan shekaru 2 baya ƙasar nan, yana Europe tare da uncle suna harkokin business, amma saboda ƙaunar da yake mana, zai bar aikinsa ya dawo nan ya taya mu kulawa da naka kamfanin. Gaskiya ya Halifa ya kyauta. Ni ma mamakin da na yi kenan, tunda aikin da yake yi a can ya fi na nan, amma ya zaɓi dawowa nan don ya taya mu. Allah ya saka masa da alkhairi, suka amsa da amin. Sakowa suke yi a hankali bayan sun gama tsara yadda abubuwa za su tafi a kamfanin nasu, duk da ƙarancin shekaru na Darling, amma dole da ita zai shawara tunda ita kaɗai ce gare shi. Fitowarsu ya yi daidai da ƙaruwar hayaniyar da suke ta ji, tuni suka baibaye su, kowannensu burinsa ya samu nasa rahoton da zai buga ko kuma ya yaɗa. Cikin siyasa da sanin rayuwa, Al'amin ya dakatar da su, wanda ya haifar da raguwar hayaniyar tasu, duk suka yi shiru. To ai, kamata ya yi, ku yi tambayoyin ɗaya bayan ɗaya, kar ku damu, a shirye nake na amsa dukkan tambayoyinku. 'Yan jarida suka dinga cillo masa tambayoyi cikin hayaniya. Fuskar nan tasa babu murmushi ya ce, Duk da ban ji tambayoyinku ba saboda hayaniya, amma na san abu ɗaya kuke son sani kuma kuke son saurara. Abin da kuke so ku sani shine hotunan da ya bazu ake cewa ni ne a jikin wata. Idan kuka duba sosai za ku gane ba ni ba ne a jikin hoton. Gefen fuskar gayen ne kawai ya fito. Me yasa gaba ɗaya face ɗin bai fito ba? Wannan kawai maƙiya ne da mahassada. Kuma idan ni ne na aikata hakan, ai ba zan yarda a ɗauka ba, kuma a yaɗa, don saboda mutuntakar family ɗina. Amma a hoton ma kamar guy ɗin yana ɓoye fuskarsa ne, don kar a gani a san ba ni ba ne. So, ku duba a tsanake, maƙiya ne kawai, kuma insha Allah za mu fi ƙarfin dukkan wani maƙiyinmu. Allah yana tare da mai gaskiya, kuma ko da mahaifina baya tare da ni, zuciyata ba za ta mutu ba. Kamar yadda kuke ganin wannan ƙaton building ɗin, ya faɗa yana nuna kamfanin.
Is my new company. So yanzu ma ba sai na wahalar da kaina ba. Ku je ku yaɗa a ko'ina. Ina neman ma'aikata masu good certificate. Daga gobe za a fara ɗiba. Yana kaiwa nan a zancensa ya ja hannun Darling suka yi gaba. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya bazu, masoya na taya Al'amin san barka yayin da maƙiya suke ƙaryatawa. Dama haka rayuwar take, wani ko me za ka yi ba za ka taɓa burge shi ba. Wani kuwa ko baka yi komai ba dama burge shi kake yi. Allah ya haɗa mu da masoyanmu na gari, amin. Labarin neman ma'aikata da kamfanin Al'amin ke buƙata ya gama gari. Matasa marasa aikin yi da masu neman aiki duk sun shirya tsaf don jiran zuwan gobe su je ko Allah zai sa a dace. Tana cikin Adaidaita Sahu a hanyarta ta komawa gida. Junction ɗin ya ɗinke da jama'a. Jirdinja ta tsai da su. Masu tallar kan junction suna ta wucewa. Mai sai da jarida ta hango, kasancewarta takan sayi jaridar a gunsa don ma'abociyar karatun jarida ce. Ƙarasowa yayi yana mata talla. Abin da ta gani a fastar jaridar ya sa ta saurin ciro kuɗi ta bashi, hankalinta na kan jaridar. Safiya sai da ta karance duk abin da take son karantawa, sannan ta mai da jaridar cikin jakarta. Sun shakata sosai don ba su da niyyar komawa gida da wuri dama. Sai da suka shana sannan suka ɗauki hanyar zuwa gida. An gyara ɓangaren Al'amin sosai wanda yake kusa da na Darling don a jikin juna suke. Ko da suka iso gida an idar da sallar magariba ma. Don haka kowanne ya yi ɓangarensa don yin wanka haɗi da hutawa. Ɓangaren Darling Nafisa kamar na Darling Al'amin ne, sai dai nasa white ne da ɗan ratsin purple. Kowannensu ya yi wanka sannan suka yi sallah. Darling ne ya dawo ɓangaren nata, dama tare suke cin abinci. To kuma ba yunwar suke ji ba saboda ciye-ciyen da suka yi a waje. Zama suka yi don su yi hira. Sai ga mai aikin Darling Nafisa ya shigo tare da miƙa musu takarda. Alamin ne ya karɓa yana dubawa. Nema na gaggawa Abba yake yi musu. Nuna wa Darling ya yi, ita ma ta buɗe ta duba tare da kallonsa. Tana son tambayar me hakan yake nufi, ko sun yi laifi ne. Da sauri Darling ya miƙe, ita ma ta miƙe. Don sun tuna laifin nasu. Ya yi gaba tana bin sa a baya. Falon Abba suka nufa inda suka samu Momi ma tana can, da alama yau a ɗakinta yake. Zubewa suka yi a kan gwiwoyinsu. Kansu na kallon ƙasa suka kwashi gaisuwa. Abba ya hakimce a kan kujera. Sun jima a haka sannan ya ba su izinin zama. Ɗagowa suka yi a jigace, don ko iya wannan ma punishment ne. Sannan suka gyara zamansu a ƙasan. Don a gidan Zazzagi akwai tsatsauran tarbiyya da kuma girmama na gaba. Kun san laifinku sarai, ba sai na maimaita muku ba. Don haka hukuncinku zai ƙaru akan wanda zan muku da. Kuma hukuncin naku bai wuce daga yau zuwa gobe ba, babu inda za ku je. Ku da fita sai jibi. Nafisa ta daskare a gun don tsananin haushi da baƙin ciki. Wannan ai salon su ci baya ne. Wani kallo take wa Abban mai wuyar ganewa, yayin da shi bai ma san tana yi ba. Darling ne ya jawo ta suka fita. Haka ya yi ta janta har ɓangarenta, ranta ya gama ɓaci, sai huci take yi. Zama ta yi jagob a kan kujerar, ita kam tana kwasar baƙin ciki a gidan nan, suna ganin bambanci iri-iri. Darling shi ma ya zauna tare da duban Darling ɗin ya ce, "Kwantar da hankalinki my sweetie, rabu da shi, ba za mu taɓa cin baya ba. Duk baƙin cikin mai baƙin ciki kuwa Allah yana tare da mu." Darling ta kwantar da kanta a jikinsa tana sauke numfashi kaɗan-kaɗan. Hawaye ne yake zubowa daga idanunta. Murya a sanye ta ce, "Darling, me yasa haka ne? Rayuwarmu tana cikin tsanani. Tun lokacin da mahaifinmu ya bar duniya, wallahi har fargaba nake yi idan na ji kiran Abba. Ita kuma Momi ta koma side ɗinsu duk saboda kwaɗayin abin duniya. For God's sake, yanzu Abba me yake nufi kenan da ya hana mu fita? Yana so mu ji kunya fa kenan gun mutanen da za mu tara don ɗibar ma'aikata. Sun saba alkawari kenan." Darling ta yi shashsheka cike da rashin jin daɗin zuciyarta. Shi ma Al'amin a nasa ɓangaren ya rasa me ke masa daɗi. Sam Abba baya son ci gabansa shi da Darling. To wai me hakan yake nufi? Mai sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ka biyo mu a shiri na gaba.